Maulidi a ta ba cewa muke akwai wani lada na musamman a cikin yin makon sahabbai ba, kamar yadda ake ibadar maulidi. Mu ba ibada muke ba, ilmantarwa muke, tunatarwa muke, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ɗauki ranar Alhamis yake tunatar da sahabbai, duk ranar Alhamis yake tunatar da su. Duk shekara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba duk ranar Alhamis yake yi musu wa'azi ba, kamar yadda ya hadisi Abdullahi bin Mas'ud, duk ranar Alhamis yake ma sahabbansa, yake ma almajiransa wa'azi duk ranar Alhamis da daddare. Sai suka ce a rinka yi kullum mana, sai ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi tahawwalu na yana yi mana daki daki, yau ba baya yi mana kullum saboda
Saboda mahafata sa'amata alaina, saboda jin kada gudun kada mu yi shi.
To
Yanzu an keɓance Abdullahi bin Mas'ud ya keɓance ranar Alhamis yana wa'azi, shikenan sai a ce khamisiya yake yi, ya zama to maulidi shi ma yake kenan.
yana shikenan ya Ai shi
Ai shi maulidi sun cewa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan wani ɗan tsokaci ne nake so zan yi game da bidiyon nan da kuka gani na ɗaya daga cikin malaman salafiya, Dr. Bashir Alfurqan, Dr. Bashir Aliyu Alfurqan. To, ala ayyi halin, kafin na yi tsokaci, ina da saƙo guda biyu da nake so zan isar. Saƙo na farko, shi wannan malami, Allah ya saka masa da alkhairi, yana ɗaya daga cikin malaman salafiya da ina tsammanin ba a taɓa jin harcen mu a kansa ko da su ɗaya ba. Ba don komai ba, kasantuwan ya shagala da abubuwan da suka dame shi da abubuwan da ya fahimta shine addini a gurinsa, ya wadatu ya iyar da aƙidarsa a yanda yake ganin cikin jama'ansa ne, cikin sirbinsa, bai fiye faɗawa aƙidun wasu ba. Sai ya zamana shi ma ya zamana mutane da mutuncinsa da ƙimansa ya karu daga harsunan dukkan wanda yake da saɓanin aƙida da saɓanin fahimta da su. Alhamdulillah, wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu da nake so zan yi shine kira zuwa ga almajiransa, musamman su salafiya. Ku ji tsoron Allah, ku daina jefa malamin ku cikin abin da kuka san baya jefa kansa a ciki. Wannan bawan Allah ba fiye samun sa da irin shiga abubuwan da suke samun tadaru, cin karo tsakanin maƙiya annabi salafiya da kuma muhammadawa mu tijjanawa masoya manzo Allah. Ba fiye samun ana samun cin karo tsakaninmu ba. To tunda ya yadda ya aƙidarsa, ya yadda fahimtansa a yanda yake, kun san ba usulubinsa ba ne, ba yanayinsa ba ne na tsoma baki a kan irin waɗannan abubuwan, me yasa sai kun jawo shi ciki? Me yasa sai kun jawo shi ciki? Ku bar shi ya ci gaba da koyar da ku abin da yake koya muku a gefe. Kar ku sa shi ya faɗo cikin irin waɗannan abubuwan wanda da yawa malaman ku idan sun faɗo ciki suna jin kunya, wanda ba daidai ba ne irin waɗannan abubuwan. Da haka wannan nasiha muke wa almajiransa na gabansa, in za ku dinga tambayansa, ku ji tsoron Allah, ku dinga tambayansa akan abin da kuka san wannan ya shafe shi ne zai iyar, ba tare da ya ɗauki aƙidan wasu ko fahimtan wasu yayi magana akai ko yayi suka ba, ba dan komai ba, dan kare masa mutuncinsa da kimansa. Waɗanda suke shiga irin wannan hayaniyan kuma a bar mu mu yi ta burzawa da su, in sun ɓaro jahilcin su mu ɓare su, haka za a yi ta fama ana ta tafiya. Wannan shawara ce. Sannan kuma kila shawaran da zan bayar a gaba shine, malam in ya ji irin waɗannan ma sun zo suna wannan, sun mai sa irin wannan tambayan, da Allah ya daina kula su, ya daina kula su, yayi abin da yake gabansa kawai, gudun tun daga ya ga kowa ya kama baki a kansa, to shi ma da Allah ya kama mutuncinsa. Wannan shine na farko abin da nake so zan yi. Kun san salafiya sakarkaru ne, suna da rashin tunani da rashin wayo da rashin hankali. Wallahi duk lokacin da basalafi ya buɗe baki zai yi magana, sai ka rasa hankali ne. Allah tabaraka wa ta'ala da ya tashi rabawa sai ya raba nasu suka samu hazzi ɗan kaɗan, na sauran mutane muka samu masu yawa, ko yaya Allahu alam. Amma ban taɓa ganin gauɗe mara wayo wanda kuma zai ɓata ya ƙila yana sana ko bai sani ba, ya fito kuma yana magana da ƙarfin gwiwa da ƙwarin gwiwa irin basalafi. Ni dai ban taɓa ganin wannan ba, ban taɓa ganin irin basalafi ba.
Na jima, Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah, na gane to yana dan mana gardama. Wato na jima ban ga mutum mara wayo irin basalafi ba. Na jima ni dai a rayuwa na ban ga mara wayo irin basalafi ba. Wallahi na jima ban ga mara wayo irin basalafi ba. Yanzu maganan da ake, ku ji tambayar da aka yi masa. Suna ku ne kullum kun saba zargin musulmai ɗan bid'a masu yin abin da annabi bai yi ba. Kalas, bisa fahimtar ku da abin da kuke faɗa, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba a wajen ku ba addini ba ne, ba za ku yi ba. Jamil jiddan, kullum an tambaye ku za a ce muku tafsirin da kuke annabi bai yi ba, ga majabaki ga kaza, ya aka yi kuke yi? Za ku ga baku da amsa. Wa'azin ƙasa annabi bai yi ba, ya aka yi kuke yi? Ƙarshe sai ga sabuwar bid'a fil a leda kun kyallota, makon sahabbai. Makon sahabbai. Kullum kuna zama a tarihin sahabbai, tarihin kaza, sai ya zama na abin da kuke zargin masoya manzon Allah da shi, na cewa mun taru mun zauna muna ba da tarihin annabi, watan aihuwan manzon Allah, mu faɗi siran annabi, mu faɗi darajojin annabi, mu yabi annabi, kuka ce mana yan bid'a. Sai gashi an kama ku kuna yin irinsa a lokacin sahabbai. Kuna faɗan darajojin sahabbai, kuna faɗan girman su, kuna faɗan darajar su a watan da kuko a satin da kuka ware, kuka ce makon sahabbai. Dan haka muna da haƙƙi mu yi tambaya. To me matsayin maulidin da kuka ce mana mu kuma muka ware dan faɗan darajar manzon Allah kuka ce bid'a ne, yanzu ku kuna yin na sahabbai? An tambaye malam, malam kawai sai ya bage, ya ɓata rawansa da tsalle. Ai makon sahabbai, maimakon kawai ya ce yanda muke ci kuke cewa maulidi bai da asali bid'a ne, ka ce makon sahabbai bid'a ne a shige. Malam kawai buɗan bakinsa sai ya ce wai ai maulidi ai an ce ibada ne, mu kuma makon sahabbai ba mu ce ibada ba ne. Wannan irin rashin tunani ne, saboda Allah ai haƙuri dai, duk da bai kamata in kausa wa malam magana ba. Wani irin rashin wayo ne ƙarshen yanzu salafiya, rashin wayon ku har ya kai haka. Wai ba mu ce ibada, rawan banjo ne, ba ibada kuke yi ba, kiɗan garaya kuke yi a gurin, kiɗan garaya kuke yi ba ibada ba ne. Wannan mu ba mu ce mun ware mun ce ga wani lada da ake samu da kaza ba, in ma da wani lada sai dai ladan ta'alim, ladan koyarwa. A akwai ladan kenan a shi. To inda wani lada, ladan ta'alim, wani lada ne mafi cika in zauna in koyar da mutane annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a wajen maulidi, da faɗan tarihinsa da sirarsa da shama'il nasa da darajojinsa sallallahu alaihi wasallam, da bayani akan sunnarsa sallallahu alaihi wasallam da girmansa da cikan darajarsa, shi ya fi cika ko kuma abin da ku kuke yi da sunan ku zauna kuna faɗan sahabbai da darajojinsu? Abu ɗaya ne, ku daina raina wa kanku hankali, ku daina juyarwa mabiyanku tunani. In za ku so annabi, ku so annabi. Tambaya shine, in da gaske kuna son annabi, makon sahabban da kuke yi din, makon sahabban da kuke yi din, in gaskiya ne ku yi makon annabi, ku yi makon annabi, ku bassu. Mun yadda ba talib ba ibada ba ne, mun ji ba ibada ba ne. Ku yi makon manzon Allah, ku zauna ku faɗi darajojin annabi da girmansa. Zaka ga maulidi ya fita. Ba za su iya ba, ba su gamsar da ransu su faɗi annabi haka ba. Wai sai an zauna wai saboda makon sahabbai. Sannan kuma yan uwa, sai mala ya ce wai ba ibada ba ne. Babban abin da zai baku takaici, kaman kai ka ce ba su san gidansu ba, ba su san menene hakikanin ilimin addinin musulunci ba. Ibn Taymiyyah cikin al'ubudiyya da ya tashi yin ta'arifin ibada me ya ce? Yace al-ibadatu huwasmun jami'un, ibada wani suna ne na gama gari, na gama garin likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, abin da duk Allah yake so wannan abin ibada ne, abin da duk Allah ya yarda da shi wannan abin ibada ne. To ɗayan abu biyu, makon sahabbai da kuke yi Allah yana so ku fahimtar da mutane sabon annabi da alkhairin su, Allah yana so ya yarda da haka? In ka ce eh, to ibada ne, ibada kake. In ji Ibnu Taymiyya, ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, suna ne da ya haɗe komai na abin da Allah yake so ya yarda da shi, in ji Ibnu Taymiyya. Sai ya ce minal aqwali, na maganganu, wal af'ali, da abubuwan da za ku aikata, kamar makon sahabbai, a zahira wal batina, wanda suke fili da waje, wanda suke ɓoye da wanda suke fili. To ya ba ibada yake ba? Dalla da annabi ku daina rainawa mutane hankali. Wannan abubuwan da kuke yi, wallahi tallahi ni in na gaba salafi yayi wannan abun, babu wanda nake ƙara gaskatawa sai annabi Muhammadu da gaskiyar zancensa ya tabbata, ya ce sufahaul ahlami, salafiya wawaye ne a tunaninsu, ba su da wayo, ba su da dabara, ba wani abin da za ku yi. In za ku so annabi, ku so annabi.
Duk wanda yake makon sahabbai ya zagi maulidi munafiki ne, munafiki ne, maƙiyin annabi ne. Duk wani mai yin makon sahabbai ɗaya ne, ba wani abin da za ku zo ku bambanta. Mu ba mu ce ibada ba ne, mu ba mu ce kaza, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Akwai abin da bai da hukunci ne a shari'a? Ba wani abu, duk kyansa, duk muninsa, duk rashin kyansa, duk rashin muninsa, wannan abin yana da hukunci. Akwai hukunce-hukunce guda biyar ai. Abu dai dama na farko, in ma ya zamanto ko wajibi ko haramun ko ya zamanto makaruhi ko mubahi, yanda dai malamai suka kasanta wannan abubuwan hukunce-hukuncen taklifi guda biyar, ba ga su suna nan ba. To dole abun ku yana ɗaya, in ma makon sabon ku ya zama wajibi, in ma ya zamanto a abin nan muharrami, in ma ya zamanto makaruhi, in ma ya zamanto mubahi. Za dai ku nemi gurin da za ku sa shi, sai kun nemo. In ba haramun ba ne to ya zamanto ba makaruhi, in ba makaruhi ba ne ya zamanto mubahi, in ba mubahi ba ne ya zamanto wajibi. Dole sai kun nemo gurin da za ku sa shi. Musulunci bai barin wani abu bai tsallake ya bar shi ba hukunci ya tafi. Kawai mun zauna mun yi makon sahabbai, mu ba mu ce ibada ba ne, sai dai ladan ta'alimi. Eh, ladan ta'alimi. Shi ladan ta'alimin daga ina ka samu? Annabi ne ya ce ka zauna ka yi dan ka samu ladan ta'alimi? Annabi ne? Yanda kuke faɗa akan maulidi, annabi ne? Sai an zo maganan annabi zuciyar ku ta kumfa, ba kwa san annabi. An kama ku kuna makon sahabbai. Zai kaman wa'azin ƙasa, mutum sai zo ya ce maka wai wa'azin ƙasa shi ba addini ba ne, amma fa a wajen ƙasan wa'azin ƙasan zai hau ya ja aya, ya ja hadisi. Eh, ka jawo maganan babanka ko maganan kakanka in ba addini ba ne, ko ka sa waƙa, ku sa waƙan shata ku yi ta ji a gurin. To irin wannan. Amma kuma wanda kuma abin da zai baka mamaki, har mala yana kawo hadisin Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin ko kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yatakhawwaluna bil mau'izati karahata sa'amati alaina. Annabi yake keɓance mu da wa'azi rana rana dan kar gudun kar mu kosa. Sai ya ce ai duk ranar Alhamis yana yin wa'azi. To kuma duk ranar Alhamis ne ba makon sahabbai za ku yi ba, ai sahabbai sun fi ku sanin kansu. Yanda kuke faɗa kuke cewa manzon Allah ya fi mu sanin kansa, me yasa bai yi maulidi ba irin faɗan ku? To ai kuma sahabbai sun fi ku sanin kansu, me yasa ba su yi makon sahabbai ba? In dan wancan hadisin da ka jawo ya takawwalna bil mau'izati karata sa'amati alaina, kai ma ran Alhamis zauna a masallacin ka kai wa'azi ka tashi, kai irin abin da Abdullahi bin Mas'udin yayi. Amma daga ka zo ka ce wani makon sahabbai, ka zo ka hari maulidi, maƙiyin annabi ne kai, wallahi maƙiyin annabi ne. Wannan shine maganan gaskiya. Haka abubuwan suke ta tafiya. Wai ina kallon ɗazuma wanda daga cikin su wanda suke cewa dakta fa Rijiyar Lemu, wai yana maganan wai la'allar Busiri, wai Busiri wannan Rijiyar Lemu yake kallo yake cewa Busiri jahili. Yau da zaka kalli Rijiyar Lemu ka kira shi ka ce masa jahili, ka ga yadda hankalin Wahabiya zai tashi. Wani he ya ji kaman ka cakke shi a makogaro. Amma wai Busiri, al-Imamul Busiri, wanda in ka rantse ka ce al-Imamul Busiri a yau duniyan musulunci in ka raba musulmai kashi 100, 99.9 suna tare da Busiri. Wai wannan shi yake kallon Busiri yake cewa Busiri jahili, da baitin da ma bai iya fassaransa ba ma. Abin takaici wai sunan shi dakta, profesa, ko iya baitin fassaran baitin bai yi ba. La'alla rahmata rabbi hina yuqsimuha tati ala qadri al-isyani, yanda yake ja wai ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai salafiya, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi salafiya ku ji tsoron Allah. Lamarin ku akwai ban mamaki. Sai ya zamanto ba'ukum tajurru wa ba'u ghairikum la tajurru, fa'ilukum marfu wa fa'ilu ghairikum majrur. Ku ji tsoron Allah wallahi. Lamarin ku dai akwai shirme da hayaniya a ciki. Makon sahabbai ba ibada ba ne, maulidi ibada ne. To waye ce kai abin da ba ibada ba? Allah ne ya ce maka kai abin da ba ibada ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. An halicce ka dan kai ibada ne. Ya kace ka je kai makon sahabbai, Allah ya tambaye ka, ya kace Allah ni ba ibada nake ba. To waye ce kai? Duk wani abu ko ba ibada ba ne dole Allah zai tambaye ka kai, yana da hukunci. To ballantana wajen makon sahabban za a ja aya, za a ja hadisi, za a faɗi tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka zo ka ce wai ba ibada kake ba. To me kake yi? Me kake yi? Da haka dan Allah, musamman mabiyansu, Allah dai yayi wa salafiya babban arziki guda ɗaya. Arzikin da ya musu shine na tarin jahilai a cikinsu. Yawwa, in ka tara jahilanmu na arewacin Najeriya, salafiya tana da hazzi al'aufar, tana da alhazzul aufar, tana ɗaukan kashi 85 na jahilan Arewacin Najeriya kai da ma na duniya gaba ɗaya in ka haɗa, sai Allah ya muku yalwan jahilai. Da haka sai sa za ku yi ta jan su, amma ba haka ba wannan magana ko ba aya ko ba hadisi ko ba komai ko ba ta'arifin ibada, ina ji kawai ai ranar zan kama maulidi, saboda na san ka raina ni. Na san ka raina ni. Yan uwa ku ji tarifin ibada. In ji Ibnu Taymiyya, ba in ji mu ba, in ji Ibnu Taymiyya. Yace al ibadatu ibada huwasmun jami'un, suna ne da ya haɗo li kulli ma yuhibbu Allah, abin da Allah yake so, wa yardahu, Allah ya yarda da shi, min al aqwali, na maganganu, wal af'ali, da aikace aikacen duk abin da kake aikatawa, a zahira wanda suke fili, wal batina, da wanda suke ɓoye. In je Ibnu Taymiyya, duk wani abin da zaka yi Allah zai yarda da shi. To tambaya shine, makon sahabban ku Allah ya yarda da shi ne ko yana fushi da shi? In yana Allah yana fushi da makon sahabbai kuka yi, kun zama yan wuta, dan Allah ya fushi da ku. In kuma Allah ya yarda ku faɗi darajojin sahabbai, to shikenan. Ibnu Taymiyya ya ce abin da duk Allah ya yarda da shi shine wannan abin sunansa ibada. Kai kuma ka ce ba ibada ba ne, to ya kenan? Wa za mu ɗauka, Ibnu Taymiyya ko malam? A gurin ma har wani yana cewa ai dole a gaya wa mutane girman sahabbai saboda yanda aka zama to ana taɓa su su san girman su. O annabi ne bai da wannan haƙƙin. Annabi ne ba za ku gaya wa mutane girmansa da darajarsa ba, sai dai a cikin ku a samu masu jingina masa kwarkwata, masu cewa ai jikinsa a'udhu billahi yarhamukumullah yana datti dan haka ma yake wanka. Wannan magana kuma kwarkwatan, ina rantse maka da zatin Allah, ba salafi ba zai iya ɗauka ya jingina wa sayyidina Abubakar ba. Wallahi ba zai iya ɗaukan kwarkwata ya jingina wa sayyidina Abubakar ba, amma kun ga ya jingina wa annabi, ya zauna kuma lafiya. Dama ba na gaya muku ba, ai akwai wata huɗuba da na yi lokacin da ake wannan kadiya, nace muku na rantsi da Allah, tsintsiyar gidan basalafe ba zai iya ɗauka ya bayar da kare annabi ba. Na gaya muku, nace muku kuma za ku ga sun kare ɗan uwansu saboda annabi ya taɓa, za su kare shi. Ba su kare shi ɗin ba saboda manzo Allah ya taɓa, ba wani ya taɓa ba. Ka kaddara wani ne ya gaya wa sayyidina Abubakar haka ko sayyidina Umaru, za su fito su tashi, jijiyan wuya ya tashi, sahabin annabi za a ce yana da kwarkwata. Lallai wani malamin su mashirmaci shi ma yana nan yana ta magana, sai da tuna Aisha, wallahi tallahi matan annabi duk wanda ya taba ta ya taba mutuncin annabi. Gaskiya ne, mun yadda wanda ya taba ta wallahi ya taba mutuncin annabi. To sai da tuna Amina fa, mahaifiyar annabi, sai da Amina mahaifiyar annabi, ai duk shan inuwan gemu bai kai ya makogaro ba. Eh, Nana Aisha sunanta matan annabi, sai da tuna Amina sunanta mahaifiyar annabi. A cikin ta wata 9 kuka iya kafarta ta. Sayyiduna Abdullahi daga sulbinsa manzo Allah ya zo, Allah ya ajiye hasken annabi a sulbinsa, kuka iya kafirta shi. In an zo ana magana sai ku kai wa wasu hari sun taɓa iyalan annabi, sun taɓa sahabban annabi, ko kuma a lokaci ɗaya kuna kafirta iyayensa kun zauna lafiya. A lokaci ɗaya kuna kafirta masu murna da farin ciki da taruwa da karanta yabansa da faɗan darajojinsa da ƙimarsa da sunan maulidi, kun ce musu ‘yan bidiya. A gefe ɗaya kun zauna ku kuma kun ce wai makon sahabbai. Ya ɗan uwa, ka ji tausayin kanka, wallahi sun ɓatar da kai, wallahi sun ɓatar da kai, wallahi sun ɓatar da kai, ka ɓata, wallahi sun ɓatar da kai. Ba su gaya maka gaskiya ba, ba su ji tausayinka ba, ba su ji tausayinka ba, kuma ba su girmama maka tunaninka ba. An mai da kai wawa, an mai da kai sakarai, an mai da kai mara wayo. In aka zauna aka ce maka ga wani abu sunan makon sahabbai, a yi maka tarihin sahabbai, sunan wannan abun mai kyau. A can gefe kuma a ce ga wani abu tarihin annabi da faɗan darajojinsa, a ce maka bid'a. An mai da kai maƙiyin annabi baka sani ba. Ka ji tausayin kanka, kar su raina ka wallahi, kar su raina ka, kar su raina ka. Da haka dan Allah mu shine wannan kiran da muke yi, ko muna kira shi malam ka daina sa bakin ka irin wannan abubuwan. Eh, za a yi ta jin kunya, abubuwa za su yi ta zuwa su je su dawo maka. Za ku gani Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sauke. Duk da ni ina da alaka da malam ƙwarai, ina da alaka da shi tun a BUK, ƙwarai ina da alaka da shi, alaka mai kyau. Ko a hajjin nan, ko a hajji da aka yi na bana mun haɗu da shi mun gaisa, masaukin mu yana opposite ɗin masaukin su da sauransu. To amma dai gaskiya ita gaskiya ce. Wannan fatawar da malam ya bayar ba daidai ba ne. Abin da ya halatta makon sahabbai shi ya halatta maulidin annabi, abin da ya halatta wa'azin ƙasa shi ya halatta maulidin annabi. Wanda duk ya ce maulidin annabi bid'a ne, wa'azin ƙasarsa bid'a ne. Wanda duk ya ce maulidin annabi bid'a ne, makon sahabbansa bid'a ne. Da tawilin da za ku yi ku je ku yi, amma haukata muke kallon ku, sai dai ku kore su duk.
Zan ga hawa yau.
Matsala gashi ka gusar min da abin.